Ta ƙasar Iran ba ta fara gajiyar da ƙasar mamaya, inda su da kansu yau ƙasar mamaya suka fito suka buƙaci duniya akan cewa su dakatar, wai a dakatar da ƙasar Iran da amfani da irin wannan missile ɗin. Wato jama'a, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa kowane missile ɗaya idan suka yi ƙoƙarin harbe shi, to lokacin da suka dake shi, duk da wasu suna shiga suna faɗa ɗin fa, ko da an dake shi ɗin fa, suka ce wasu 'ya'yan bom ne a jikinsa wanda suke a tarwatse, wanda kuma kowane missile ɗaya yana amfani da wannan 'ya'yan bom ɗin sama da 150. Kuma daga an fasa shi, idan ya fashe ɗin, idan ya watsu a cikin gari, wato mugu muguwar ɓanna ke musu. Inda suka ce ba su taɓa ganin Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da irin wannan bom ɗin ba, wannan missile ɗin ba, sai a wannan karan. Inda suka buƙaci cewa yana wahalar da su ga baki ɗaya, ko da sun fasa shi a sama, sun tare shi ya tarwatse, to zai baje ne. Idan ya baje kuma, duk inda ya faɗo bama bamai ne a gurin, kuma hakan yana sa suna asarar gidajensu da kuma mutane. Inda suka fito suka faɗa da kuma mutanensu, inda suka ce suna kira ga duniya akan cewa a je a zauna da Jamhuriyar Musulunci akan ta daina amfani da wannan missile ɗin, saboda yana mugun mugun wahalar da su kuma yana ɓata musu makamansu. Inda suka zo suka tabbatar da cewa da maharbe guda ɗaya gwara ma bashi ya faɗi, saboda idan ya faɗi ɗin nan, maybe a guri ɗaya zai tashi gabaki ɗaya. Amma ce suka ce amma idan muka tare shi a sama, zai baje ne, idan ya baje kuma zai iya tashin anguwa su kutum, ko kuma ce ta da gida anguwa su kutum zai iya tashi, saboda zai yayyafe ne yanda kuka sau ruwa. Abinda suka fito suna kira kenan. Sai na tuno ga kai, a ci gaba da addu'a dai, ana nasara fa, an shiga kuma fage, ba magana sulhu ana. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon sun samu nasarar tashin manya-manyan barikin sojoji na ƙasar mamaya na Ofa Galili, wanda yake ƙarƙashin garin Galili kenan, wato Ofa da Nafa. Wannan manya-manyan defense ne na ƙasar mamaya wanda suka tara Merkava Merkava ana tunanin sama da 1000, da kuma kayan yaƙi da kuma ɗaruruwan sojoji domin ƙoƙarin kare bododi wanda suke da su tsakaninsu da Lebanon. Inda dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon suka fito suka tabbatar da cewa sun yi amfani da missile da kuma jirage marasa matuƙa sun tayar da wannan bariken sojojin gabaki ɗaya. Inda kuma suka ce target ɗinsu na gaba shine Golan High, wato Golan High suke so su tayar, wannan babban babban tsibirin wanda yake hannun ƙasar mamaya, wanda ta ƙwace shi a hannun Siriya, wanda suka ce ba abin da ya dace yanzu illa iyaka su kai masa manya-manyan hare-hare, su tabbatar da cewa duk wani na'urori, wato na'urorin leƙen asiri da kuma abubuwan kariya da kuma na hangen nisa wanda ƙasar mamaya take ji da shi a Golan High ɗin nan, to yanzu abin da za su yi kenan. Wanda ana tunanin cewa yau ɗin nan cikin dare dakarun musulunci na Lebanon za su yi ƙoƙarin farmakar wannan gurin, ko kuma a ce already sun fara farmakar su. Wannan mun kawo muku labarin wayanda suke amfani da missile ne da kuma jirage marasa matuƙa. Amma fa har yanzu ana nan ana ta fafatawa dai a bakin border Lebanon ɗin da kuma ƙasar mamaya, inda ana nan ana ta barar da tankokinsu da kuma sojojinsu, wanda kun san da cewa dama ba su iya faɗa ta ƙasa ba. Wancan karan ma ba ƙaramin asara aka yi musu ba, inda dakarunmu suke ta samun nasara a kansu, wanda za mu iya cewa saura kaɗan insha Allah dakarunmu za su kutsa su shiga ƙasar mamaya, su ƙwace ta gabaki ɗaya, kuma su taimaka wa 'yan uwanmu na Falasɗin. A ci gaba da addu'a, ana nasara.